To gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hannun hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi ta bayar da sanarwar haramta wa matuƙa baburan a daidaita sahu bin wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano. Hakan ya biyo bayan manyan motocin sufuri da gwamnatin jiha ta samar domin sauƙaƙa wa al'umma da kuma haramta wa matuƙa baburan a daidaita sahu bin wasu daga cikin titunan waɗanda suka haɗa da titin Ahmadu Bello Way by Mundaɓawa har zuwa Gezawa da kuma titin Tal'udu har zuwa garin Gwarzo. Haka kuma gwamnatin ta tanaji manyan motocin sufuri domin sauƙaƙa wa al'umma a waɗannan hanyoyi. Sauran manyan hanyoyin za a sanar da ranar da za a daina bin su da zarar gwamnati ta samar da ababen hawa wanda al'umma za su yi amfani da su a waɗannan manyan hanyoyi. Haka zalika muna kira ga su waɗannan ababaran a daidaita sahu waɗanda waɗannan abu ya shafa da su yi ƙoƙari su bi wannan a matsayin doka da oda wadda gwamnati ta sa musu, kuma an san cewar su masu bi ne, masu bin doka da oda ne za su bi. Muna kira a gare su da su biyayya da wannan abu. Wannan motocin sufuri da aka sa al'umma za su yi amfani da su domin kaiwa da komo wasu a waɗannan gurare da aka haramta wa matuƙa babaran a daidaita sahu. Nan gaba kaɗan za a sanar da raguwar guraren da za a hana su bi da zarar an kammala shirin saka waɗannan manyan motoci a sauran tituna.